Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. Ubangiji yana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da girmamawa, ya ce inna mu ne, wato nunul azamati, mu ne arsalnaka muka aike ka ya rasulullahi, mu ne muka aike ka. Wato Allah da girmansa yake magana, ba nunul jam'i ba ne, nunul azamati ne. Arsalnaka mu muka aiko ka shahidan, ka zo ka zama shaida wa annabawa, al'ummarka su zama shaida ga al'ummatan annabawa. Shahidan wa mubashiran, kuma mu aiko ka ne don ka albishir wa duk mutumin da ya bi maganar ka, ya yi imani da kai, ya yadda da kai, to kai masa albishir akwai gidan rahama, akwai lada mai girma. Mubashiran wa nazira, kuma mun aiko ka ne don ka yi gargaɗi wa dukkan mutanen da ba su yarda da maganar ka ba, kai musu inzari, ka ba su tsoro cewa akwai wata azaba mai raɗaɗi mai girma a gaban dukkan wanda bai gaskata ka ba. Wanda suka yarda kai musu albishir, wato Abubakar da jama'a su har tashin kiyama. Wanda ba su yarda ba kai gargaɗe su da azaba da za ta same su tun daga yau har zuwa har abada, wato mutanen Abu Jahali kenan da duk wanda suka bi irin halinsa na kin annabi har zuwa tashin kiyama. Mubashiran wa nazira.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا رسول الله, mun aiko ka ne ka zama da'iyan ilallahi, ya zama kai mai kira ne zuwa ga Allah. Kullum Allah yana cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kuma war rasul yad'ukum litu'minu bi rabbikum wa qad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minin. Kullum annabi yana kira zuwa ga hanyar Allah. Idan ya kira ka zuwa ga hanyar Allah, ka zo ka shiga, kuma sai ya kira ka zuwa ga Allah, sai ka ji bayan ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati, sai ada wad'u ila rabbik, ka kira mutane zuwa ga Allah Ubangijinka. Wanda ba su shiga hanya ba a kira su shigo hanya, wanda suka shiga hanya ko a kira zuwa ga Allah. Wada'iyan ila Allah bi iznihi, wannan kira kuma daga Allah, da izinin Allah kake yi. Saboda haka malamai waɗanda suke sun san ilimin addini kuma suna da izini su kira mutane zuwa ga addini, wato ya zama ba jahilci ba son zuciya, to suna yi kenan da izini. Amma wanda suke kira zuwa ga addini akwai jahilci ko akwai son zuciya, to ba izini daga Allah su kira zuwa ga addini, don ba su san shi ba. Ko sun san shi, son zuciya ya raba su da rabansu. Tunda Allah ya ce summa ja'alnaka ala shari'atin min al-fattabiha wa la tattabi ahwa allazina la ya'lamuna. Duk malamin da yake kira a cikin kiransa akwai jahilci, to ba izini. Akwai kiransa akwai son zuciya, to ba izini. Amma in an samu akwai ilimin babu son zuciya, To ya samu izini kenan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya bashi izini, domin su malamai magada annabawa ne, amma banda malaman da suka malantar da kansu suna jahilai, banda malamai masu ilimi masu son zuciya. Bi iznihi, da izinin Allah kake kira, mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Kai fitila ne mai haske mai haskakawa. Allah ya yi wa rana kirari, waja'alna shamsa sirajan, wato rana fitila ce, amma bai mata kirarin cewa mai haske ba sai Annabi Muhammadu. Ja'alna shamsa sirajan, sai ya shiru. Mun sanya rana ta zama fitila, amma da ya faɗi annabi sai ce sirajan munira, fitila mai haske, don shine annurin farko da ya fara bayyana a cikin alam, yadda Allah yake cewa ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyin lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa yafu an kaseer qad ja'akum min Allahi nurun, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Manzo Allah haske ne wanda ya zo daga Allah tare da wannan littafi da muke karanta mai yin bayani. Saboda haka shi annuri ne wanda ya zo daga Allah mai haskakawa bayin Allah.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Don an shiga ba a fita, alkawari ne, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ulan. Ko ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, duk wata ɗariƙun wali suna da kyau, ba a Tijjaniya da wata ɗariƙa yadda ba a haɗa nono da miya. Sannan kuma ba a zuwa ziyaran waliyai sai wanda suke cikin Tijjaniya, ziyara kamar bara ce sai wanda ba da gata. Za a kula da sallah a yi ta cikin jama'a kirki, sannan kuma za a yi biyayya wa iyaye, za a yi jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a, ba a shanta ba. Za ka iya? Na baka ɗariƙa shi Tijjani, ka ce ka karɓa. Alhamdulillah, ka je a koya maka yadda ake yi. Wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira. Sunanka mubashiran wa nazira, albishir za ka yi wa muminai ya mubashiru sallallahu alaihi wasallama. Wa bashiril mu'minina, kai wa muminai albishir. Menene albishir din? Bi anna lahum min Allah fadlan kabira, cewa suna da wata daraja, wani irin girma, min Allah, wata falala, min Allah, daga Allah, fadlan kabira, wato wata falala mai girma. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji ya fifita shi, ya ba shi daraja, saboda haka duk wanda ya bi shi, shi ma sai ya samu daraja. Bi anna lahum min Allah fadlan kabira, kai wa mu'mina albishir, kace akwai daraja mai girma, falala mai girma wanda Allah ya ba su daga gare shi saboda sun bi ka. Don dama walillahi izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Da girman Allah sai girman ka ya Rasulullahi, sai girman wanda suka bi ka.
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. Kamar yadda muka faɗa maka da farkon wannan sura, fala tu'il kafirina, to nan ma za mu nanata maka, wala tu'il kafirina wal munafiqina, kada ka biye wa kafirai, kar ka biye wa munafukai, kai dai kai aiki akan wahayin da aka dora ka akai, summa ja'alnaka ala shari'atin min fattabiha. A kar ka biye wa kafirai, kar ka biye wa munafukai, kar ka bi maganar su. Kafirai da suke ce maka ka daina zagin dodannin su, ku zauna lafiya, kar ka ji maganar su. Munafukai da suke gaya maka irin maganganun su, a koma gida a shirya, maganan yaƙi, a koma gida a shirya, irin waɗannan maganganu da masu cewa inna buyutana aura, mu koma gida saboda gidanmu ba rufi, ga ƴan tawaye barayi za su shigo gidan, kar ka biya maganar su. Rabu da maganan kafirai, rabu da maganan munafukai. Allah na ce masa wala tudi kullu hallafin mahinin, ba kafirai da munafukai ba, duk ma wanda yake mai yawan rantsuwa a banza, wani wulakantacce, in ya magana kar ka bi maganarsa. Hammazin masha'in binamimin, mai irin waɗannan sifofi na raɗa, na haɗa wuri, duk kar ka ji magana irin maganganun waɗannan mutanen. A wani wuri ya ce wala tudi asim wa kafura, kada ka biye wa duk mutumin da yake mai yawan sabo ne, mai yawan buturcewa Allah, duk kar ka bi maganarsa, kai dai ka tsaya yadda Allah ya tsaye da kai akan wahayinka ya Rasulullahi. Wa da'azehum, kuma ka rabu da cutar da suke maka. Gashi zaman Madina ne, zaman Madina ne, amma kuma an ba da izinin yaƙi, amma da yake umarnin ya haɗu da kafirai da munafukai, Sai aka raba su kafirai kam, wajahidhum bihi jihadan kabira, ka yaƙe su da wannan alqur'ani jihadan kabiran, jihadi mai girma. Amma munafikai, wada'a zihum wa tawakkal ala Allah, ka rabu da maganar cutar da suke maka, wa tawakkal ala Allah, ka dogara da Allah. Wani wuri yana ce, wa izhum wa qul lahum fa'arid anhum wa izhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga. Su munafikai kenan. Fa'arid anhum, kawda kai, wa izhum, ka riƙa musu wa'azi, wa qul lahum qawlan baligan fi anfusihim, ka gaya musu magana mai kaiwa matuƙa cikin wa'azi da gargaɗi. Domin Allah ce masa, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina wa ghaluz alaihim, sau biyu. Ya faɗa masa haka cikin suratul Tauba, ta Madina ce. Ya faɗa masa haka cikin suratul Tahrimi, ta Madina ce. To sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, Allah ya baka umurnin ka yaƙi kafirai da munafukai, amma muna ganin kana yaƙin kafirai, ba ma ganin kana yaƙin munafukai. Sai ce, haba jama'a, kuna so ne kafiran su riƙa cewa Muhammadu ya gama da maƙiyansa, yanzu kuma ya koma yana kashe masoyansa? Su ai kafirai suna ganin munafukan ma masoyana ne. Saboda haka su dai za a yi ta musu wa'azi ne mai tsoratarwa, mai wulakantarwa, amma ba za a yaƙe su ba. Saboda a nan wada azihum wa tawakkal ala Allah, ka rabu da cutar da suke maka, kai dai ka dogara da Allah ya Rasulullahi. Irin maganganun banza da suke cewa Muhammadu ya auri matar ɗansa, Muhammadu ya auri matar ɗansa, rabu da maganganun banzan su. Magana Allah ita ce gaskiya, wallahu yaqulu al-haqa wa huwa yahdi sabila. Magana Allah ita ce gaskiya, shiriyan Allah shine ainihin shiriya. Wada zai wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, wa kafa billahi wakila, Allah ya isa madogara.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن، ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا. Wannan hukunci kuma da ake ba mu, aka ce ya ku muminai wanda kuka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idza nakatumul mu'minati thumma dallaqtumuhunna, in kuka auri mata muminai thumma dallaqtumuhunna, sannan kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, tun ba ku kwanta kwanan aure da su ba. Ka auri mace ba ku yi kwanan aure ba, sai kaddara ta biya aka sake ta, to wannan babu idda a kanta. Wai ba mumina kaɗai ba, ko ba yahudiya ce ko kirista ce ka aura ba kwanta da ita ba, to babu idda a kanta. Abin da yasa aka faɗi muminai kaɗai, ba faɗi bai alal kitabi ba, don saboda ba a izina da su, can lamarin su dama ba a damu da auren su din ba, wato sha'awa ce kawai ta sa aka bar maka aure su, shi yasa ba faɗi sunan su a nan ba. Idza nakatumul mu'minati, in kuka auri mata muminai, summa dallaqtumuhunna, sannan kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, tun ba ku shafe su ba, wato tun ba ku yi kwanan aure da su ba kenan. Fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadduna, ba ku da wata iddar da za ku dora musu su yi idda tun da ba ku kwanta da su ba. Famatti'uhunna, ku dai ku jiyar da su daɗi, wato ku ba su wata kyauta. A surar Bakara an ce a ba su rabin sadaki, rabin sadakin su za a ba su. Wasarrihuhunna, sai ku sallame su sarahan jamilan, kyakkyawan sallama. Anan wannan ayar ta yi taksisin wata aya a cikin Bakara. Ayar Bakara tana cewa, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qurun. Mata in an sake su ba a yadda su yi aure ba sai sun ga jini sau uku, tsarki sau uku. Kaga mata aka ce. To a nan sai aka samu hukunci daban-daban ya fito wajen guda takwas daban-daban banda wannan. Nan dai shine umumi gaba ɗaya, matar da aka sake ta ba za ta yi aure ba sai ta ga jini uku, tsarki uku, sannan ta yi aure. To a nan kaga an fitar da wannan kenan. Amma in aka aure ta ba a kwanta da ita ba, ba ta da idda. An aure ta, an sake ta kamar waccan, amma ita ba ta da idda, an fi da ɗaya kenan. Sannan an ce ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahunna. Amma in suna da ciki, to in sun aihu shikenan, shine karewan idda su, ba a lura da jini.
Sannan aka ce wallahi lam yahidna, wanda ba sa yin haila saboda yaranta ko saboda tsufa, to su kuma wata 3 ne iddarsu. Sannan aka fitar da a ciki wanda mijinta ya mutu, ita kuma ba jini uku za ta duba ba, arba'ata ashhurin wa ashara, wato wata 4 da kwana 10. Wannan kuma in an lura da ita, in tana ya kenan, in tana baiwa rabin haka za ta yi, wata 2 da kwana 5. Sannan kuma idan kuyanga ce aka saka, to ita ba jini uku za ta gani, jini biyu za ta gani. Idan kuma mai idda da watanni ne, wata 2 za ta yi a wata mazhaba da ba Malikiya ba, amma Malikiya wata 3 ne. Saboda haka akwai khususi, akwai umumi da takhsisi a cikin waɗannan abubuwa. Amma mace idan an ɗaura mata aure da miji, bata ga mijin ba, mijin bai ganta ba, an ɗaura musu aure, kowa ya ji an ɗaura kowa aure, ko daga Maiduguri, shi ko miji yana nan Kaduna, to sai Allah ya kaddara wa mijin mutuwa, bata gan shi ba balle ta kwanta da shi, za ta yi takaba, za ta yi takaba wata 4 da kwana 10 ɗin nan, kuma za ta yi gado, ba kamar wannan ba, don wannan ayar ta yi hukuncin wanda aka aura ne, ba ta iddatul wafati ba ne. Idza nakahtumul mu'minati thumma dallaqtumuhunna, wancan ko hukuncin sa wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihim arba'ata ashhurin wa ashara, ba samu ayar da ta takhsisin ta ba. Saboda haka ita wannan in an kwanta da mace akwai idda, in ba kwanta da ita ba idda. Amma waccan ta mutuwa ba samu ayar da tace a rage mata ba, gaba ɗaya ta tafi, ko an kwanta ko ba a kwanta ba za ta yi takaba kuma za ta yi gado.
Bismillah. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن، اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة وهبت نفسها للنبي، إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهن لكي لا يكون على المؤمنين حرج.
عليك حرج. لكي لا يكون
لكي لا في أزواجهم.
لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما.
لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما.
Ya ayyuhan nabiyyu, dama al'ada sura kenan. In an faɗi ya ayyuhan nabiyyu ɗaya, a faɗi ya ayyuhal ladina amanu ɗaya. In an faɗi ya ayyuhan nabiyyu ɗaya, a faɗi ya ayyuhal ladina amanu ɗaya. To daga wannan ya ayyuhan nabiyyu in an faɗa, to ya ayyuhal ladina amanu biyu za a faɗa. In an koma an faɗi ya ayyuhan nabiyyu ɗaya, ya ayyuhal ladina amanu biyu za a faɗa, sai sura ta ƙare. Ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayk وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لئلا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. Wannan aya abun mamaki, ita nasika ce, ta soke hukuncin wata aya ne, amma ita ta fara zuwa kamun waccar ta zo. Wadda aka soke hukuncinta ita ce za ta zo gaba.
Turji man tasha minhunna wa tuwi ilayka man tasha wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk. Zalika an yardayna bima atayta kulluhun wallahu ma fi qulubikum, la yahillu laka an-nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin wala waliduka husnuhunna illa ma malakat yaminuka wa kana ala kulli shay'in raqiba. A lokacin da annabi ya ba da, Allah ya umurce shi ya ba matansa zaɓi, in sun zaɓi Allah, sun zaɓi annabi, sun zaɓi lahira, shi kenan su zauna. In ko sun zaɓi duniya da jin daɗin duniya, ya sallame su tafi. Suka ce dukkan sun zaɓi Allah, sun zaɓi annabi, sun zaɓi gidan lahira. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ba su albishir, ya kyauta ce to waɗannan mata daga yau babu saki, ba auren waɗansu kuma a kansu, saboda su ji daɗi. Daga yau waɗannan ba za ka saki ko ɗayansu ba, ko ba za ka auro wata akan waɗannan ba daga yau, saboda darajar da suka samu da wannan yarda da ikon Allah da suka yi. To ana tafiya cikin wannan hali sai lokaci ya wuce, ya zama su an jiyar da su daɗi, amma kuma duk da haka bai kamata a kuntata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka kawo wannan aya, aka ce yau dai mun halatta maka auren mata duk wanda kake so ka aura. Bayan ko da an ce a'a, daga waɗannan ba ƙari, kar ya auro waɗansu a kansu, kuma kar ya koda a cikinsu. Amma yanzu an ce an halatta masa auren mata kamar yadda za a lissafo nan gaba, har ma a kuma ce kai ya Rasulullahi, kai kam ka gaya wa matanka duk wanda kake so ɗakinta za ka kwana, duk wanda kake so wurinta za ka kwanta, wanda kake so duk ita za ta zo wajenka. Kar su damu da cewa suna yau ranan kwana na ne ba kwanan wance ba, a'a, babu shi akan ka kai yau, daga yau. Kuma in ka ga dama ka mai da mace waje ɗaya, wato ka sake ta kenan. In ka ga dama ka riƙe ta, in ka ga dama wadda ka sake ta ka dawo da ita, in ka ga dama ka barta, duk da zai za a fara nan gaba an ba shi idlaki, bayan nan an ƙayyade don su ji daɗi. To lokacin ya riga ya wuce, ka canja hukunci. To sai aka ce ya ayyuhan nabiyu, ya kai manzo, wato wannan hukunci na a fara karanta aya wadda take ta yi nuska, daga baya a kawo ayar da aka yi mata nuska daga baya, ya faru wuri biyu. A nan dai gashi ya faru a can Bakara, sai da aka faɗi aya mai nuska, aka faɗi wanda aka yi mata aka ta zama sufiya, aka ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Ita aka fara karantawa, sannan aka faɗi wadda aka soka daga baya. Ita ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatun li azwajin mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Da farko idda shekara guda ne, ana yin shekara guda, aka yi sauwaƙi aka dawo da shi wata 4 da kwana 10. Amma a rubutun Qur'ani sai da aka fara rubuta wannan mai sukan, sannan aka fi kawo wadda aka soka din daga baya, kamar nan yadda aka kawo wadda ta soke din daga baya, aka kawo wadda aka soke din daga baya. Wuri biyu ne suka faru irin waɗannan. Ya ayyuhan nabi, ya kai wannan manzo, inna mu ne ahalalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna. Waɗannan matanka da muka ce kar ka saki kowa daga cikin su, kar ka auro kowace ka ɗora a kansu, to daga yau muna tabbatar maka duk matan da ka aura wanda ka musu sadaki ka aure su ɗin nan halal ne gare ka. Tabbatar da tabbataccen abu kenan. Inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka, mun halatta maka kuma kuyanginka. Yana da kurakurai guda biyu, akwai Mariya, akwai Raihana. Duk waɗannan halal ne gare ka ya Rasulullahi. Wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka, daga cikin waɗanda aka yi yaƙi ka same su, wanda ka tabbatar da su akan bauta kamar su Raihana ɗin, ko wanda aka baka ita kyauta daga Muƙauƙisu a Misra, kamar ita Mariyatul Qibtiyya ɗin, ko kuma waɗanda ta hanyar yaƙi ka same su kamar Safiyatu bintu Huyayy ibn Akhtaba, wato shugaban Yahudawan Banu Qurayza nan da aka yaƙa aka kashe shi a Banu Qurayza ɗin, sannan suka gudu, jama'a suka koma Khaybara, aka koma aka yaƙe su, aka kamo ƴarsa Safiya, wata Yahudiya mai kyau da gasken gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƴantar da ita, ya mai da sadakinta ƴanci, ƴancinta shine sadakinta, ta zama wata mai son annabi da gaske. Gashi annabi ne fa yasa aka yanka ubanta, amma duk bata damu ba, tana son annabi kaman za ta mutu. Da ciwon ajali ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce wallahi ni kan da Allah zai yadda ya ɗauki ciwon nan naka ya sa mini. Sai sauran matan Laraba, kun ji ba Yahudiyan nan ko? Kun ji ba Yahudiyan nan ko?
Kun ji ta da gulma. To sauran Larabawa ne, ita ce kaɗai Bayahudiya, sai dai Raihanan ita kuyangar. To sai su Laraba sun rena Yahudu, sai su koma waje ɗaya. Bayahudiyan nan ne ce mana, duk abin da aka yi gida, Bayahudiyan nan ce mana, Bayahudiyan nan ce mana, wasu na nufin Safiya ɗin. Sai abin ya dame ta, ta gaya manzo Allah. Manzo Allah ce, to nan gaba duk wanda ta gaya miki Bayahudiya, ki ce musu, eh, ke Bayahudiya ce, amma ta ƙarfen. Mijinki Annabi Muhammadu, babanki Haruna. Mijinki Annabi Muhammadu, babanki Annabi Haruna, baffanki Annabi Musa. Wace za ta faɗi wani irin wannan kuma? To daga nan maganin Bayahudiya, Bayahudiya sai ya sauƙi. To ita Safiya kenan. Haka kuma Juwairiya, ita ma wajen yaƙin Banu Mustalik aka kama ta, ta zama rabon Sabit ibn Qaisi, Qais ibn Shammasin, ya yanka mata fansa, ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masaukinsa, za ta yi masa kukan abin da ya same ta. Sai Aisha ta ganta ta, "Uzu billahi, kada Allah sa mai gida ya ga wannan, in ya ganta ba zai bari ba. Kada Allah sa mai gida ya ga wannan, in ya ganta ba zai bari ba." Kyakkyawa ce ita Juwairiya. Ta zo, ina yake? Ai ya fita. To sai ta zauna har dai mai gidan ya dawo. Da ya dawo sai ta ce masa, "Ya Rasulullahi, ka gani yar sarki ce, yar sarki, ga yadda Allah ya maida ni, na zama baiwa, an kama ni a yaƙi, na zama baiwa, yanzu ni baiwar Sabit ibn Qais ibn Shammas ne, ya yanka mini fansan da ban da kuɗi, saboda haka na zo neman taimako a wurinka, ka taimaka mini in biya." Sai ya ce, "Ko in miki fiye da wannan, in biya miki in aure ki?" Ta ce, "Na gode." To wannan a shekaran da aka yi hadisul ifki ne aka yi wannan cikin watan Sha'abana, hijira tana da shekara 4 aka yi wannan. To duk Allah yana gaya masa ne, na halatta maka matan nan naka wanda ka san su ka aure su ɗin nan, wanda ka ba da sadakin su ɗin nan. Ko da yake Ummu Habiba, wato Ummu Habiba ba shine ya biya mata sadaki ba, wato bintu Abi Sufyana, Ramlatu bintu Abi Sufyana, can daga Habasha ne da mijinta Ubaidullah bin Jahshin, yana daga cikin sahabban da suka kaura kaura na biyu tare da ita. To da ce can sai bala'i ya samu mijin, sai ya shiga Kirista, da yake kasan Kiristoci ne, ya ridda. To shikenan sai Annabi ya aika ce a aura masa da ita, a daura masa aure da ita can a wurin tafiya din. To sai Najashi sarkin garin ya biya kuɗi dinari 400, a maimakon da Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake bayarwa dirhami 400 yake biyan sadakinsa yawanci, amma ita sai aka bata dinari ba dirhami ba, dinari 400 aka yi mata sadaki, sallallahu alaihi wasallama. Kuma saboda haka ne ma wata rana Sayyidina Umaru yayi doka a mimbar, ya ce, sadakin manzon Allah da na ƴaƴansa yawanci dirhami 400 ne, saboda haka daga yau na yanke hukunci kada sadaki ya wuce dirhami 400. Sai wata mace can a baya, da yake mata sahun baya can suke, sai ta taso ta yi wajensa, hancinsa dama haka danne hakan nan, irin masu hanci a danne ɗin nan, ta yi wajensa ta yi, "Umaru, ba ka da iko, yaya Allah zai bana sadaki ba iyaka, wa ataytumu ihdahunna qintaran," ya ce, ko jakkuna ya ce, ko miliyoyi Allah ya ce, sannan kai ka ce 400, ba mu yadda ba. Ce jama'a na janye, mata ma sun fi Umaru ilimi. Amma ban mamaki Umaru ma da kansa da ya nemi auren yar Sayyidina Ali ta ƙi, ya nemi auren yar Sayyidina Ali, yar Sayyidina Abubakar, wanda aka haifa a bayansa, wanda ya ba da labarin za a haifi ƴa ta mata bayan ya rasu ɗin. Aka haife ta bayan ya rasu ɗin, sunanta Ummu Kulsumi, tana hannun uwar muminai yayarta Aisha. Ta girma ta isa aure, lokacin sai Sayyidina Umar shine sarkin musulmi. Sai ce auren masa da ita mana, ki auren min da ya kan wannan taki mana. Sai ta ƙi, aka buga, aka buga, ta ƙi. Da ta ƙi sai Ummul Mu'minin Aisha sai ta kira Amr ibn al-As, don Allah kai ne ka iya siyasa, don Allah ga rikicin da na faɗa. Sarkin musulmi yana neman kanwata, amma na yi, na yi ta ƙi, ya za ka yi ka fidda ni? Ya ba kuma wannan zan fidda ke. Amr ya je wajen sarkin musulmi Sayyidina Umaru, ya ce, na ji labarin kana neman ƴar Abubakar za ka aura. Ya ce, ba ka son aure ta ne? A ba haka wani ranka ya daɗe. Wato mu ma maza fa tsoron ka muke yi, balle ƴan mata. Ko wannan yarinya ta tashi ne cikin gata a gaban uwar muminai take gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zan baka shawara wadda tafi wannan amfani. Ka auri ƴar Sayyidina Ali mana, jikar manzon Allah, ƴar Fadima, bata yi maka ƴar Abubakar ba, kuma gashi ta girma gaban iyayenta, ta ladabtu, ba irin wannan ba. Tuna yadda, to a tambaya mini ita. Shikenan sai aka gaya wa Sayyidina Ali, sai ce ina da yarinya amma karama ce.
Ita ma sunanta Ummu Kulsum din kamar wannan, amma zan turo ta ka ganta. Sai na Ali ya turo yarinya da fefe a ciki, da dabino a cikin fefe haka. Ki je kai wa sarki musulmi ce ga abun, ga yadda abun yake. Ki ba shi ke ga yadda abun yake. Shikenan daga shiganta wajen sarkin musulmi ta same shi kadai, baba na ya aiko in kawo maka, wai gashi ga yadda abun yake fa. Sai ya miƙa hannu ya kama kafarta, ce ya kai, ya kai in kawo maka dabino sai ka kama kafata? Wallahi ba don kai sarki musulmi ba da kaga abin da zai maka, ya dan na kawo maka dabino sai ka kama kafata? Shi kenan sai yayi dariya, sai ta koma gida ce ka aike ni wajen babban mutum amma ya mini hali irin ba na manya ba. To ai ban sani ba, ai baba ban sani ba. To ta nan ne aka samu mutum ya iya aurar da kyarsa in karama ce ba sai ya tambaye ta ba, amma in ta ga to sai ka tambaye ta. To sadaki nawa Umaru ya yi mata? Umarun da ya ce a takaita sadaki akan dirhami 400, bari ka ji, wato dirhami 40,000 ya ba da sadakinta. Wasa wuri yake yi, jikar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma ta ƙaura ta koma musulma, ta koma Madina. In mata sun ganta, ah, ga yar Abu Lahabi, yar kaza kaza kaza, sai ranta ya ɓaci, ta je ta ga manzon Allah. Manzon Allah ya huɗuba ce, wallahi duk mutane ku kiyaye ni, ku daina cutata akan dangina, duk wanda ya cuci wannan yarinya ya cuce ni, kanwata kanwata ce. Wato to kamar irin waɗannan ko yar Hamza, yar Hamza ta riƙa ta isa aure, aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, ce yar baffansa ne ya aure ta mana, ya ce a'a, ai mun sha mama da ubanta. To su ne banatu ammihi din. To ya tashi neman auren yar baffansa Ummu Hani, yar Ali ibn Abi Talib, tace ya Rasulullahi, ina son ka, ina son ka, amma kuma ina da yan yara za su yi maka sul adabi, sai ka tattaka shimfiɗar ka ne, ba na so raina zai ɓaci in su da maka sul adabi, kai haƙuri. To shi yasa bai aure ta ba sallallahu alaihi wasallama. Wa banati ammika wa banati ammatika, da ƴaƴan gwaggwaninka duk da an halatta maka. Wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika, da ƴaƴan kawunanka, wato Banu Zahara kenan, kamar misalin ko ƴaƴan su Sa'd ibn Abi Waqqas kenan, su ne kawunansa na Banu Zahara. Wa banati khalika wa banati khalatika, da ƴaƴan yafendonninka, yafendonka wato ƴar uwar uwar mutum ita ce khala, ita ce muke kira yafendo. Wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka, wanda suka kaurato tare da kai. Wayannan guda huɗu duk dangin mutum, duk dangin mutum makusaci haramun ne gare shi, ba zai aura ba sai guda huɗu kawai. Sai waɗannan: yar baffanka, wato yar ɗan uwan babanka ko wa ko kani, da yar babarka, to yar uwar babanka ko ya ko kanwa, banati ammika banati ammatika kenan. Wa banati khalika, yar kawunka, wato wan ma'aifiyarka ko kanin ma'aifiyarka yarsa. Wa banati khalatika, yar yafendonka, yar kanwar ma'aifiyarka ko ya, su kadai ne ga su dangi makusata amma an halatta maka aura. Amma sauran dangi ka duk makusata haramun ne ba za ka aura, sai guda huɗu nan su kadai. Sai ta wajen surkuta, surkuta kuma guda huɗu kadai aka haramta, sauran duk halal ne. Matar babanka, matar ɗanka, uwar matarka, matar babanka, matar ɗanka, ‘yar matarka, uwar matarka, su huɗu ne kadai aka haramta. Amma kowane an kace ai surkina ne, ba komai, ba komai, zaka yi auren matar surkinka, uban matarka, zaka yi auren matar kanin babanka in baban naka ya rasu, ita shi ko kanin baban naka ya rasu, don kada ransu ya ɓaci. Kana iya auren matar wan babanka in sun rasu, kana iya auren matar ɗan ɗan wan babanka, kowa dai in dai ba min aslabikum. To saboda haka guda huɗu ne kawai aka haramta a cikin abin da ya zama mai kama da surkuta: matar babanka, matar ɗanka, matar uwar matarka, ‘yar matarka, su kaɗai aka haramta. Amma sauran duk abin da kake gani kamar da kunya da kuma komai za ka iya auren su. Amma cikin dangi kuma guda huɗu kaɗai aka halatta, sauran duk haramun ne. Wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka, wanda suka kaurato suka bar garurukan suka yi hijira tare da kai, kana iya auren su. Wa imra'atan mu'minatan, kai ba su kadai ba ya Rasulullahi, ba matanka wanda ka aura kake tare da su ba kadai, ba kuma kuyanginka wanda kake tare da su ba kadai, Ba ko waɗannan dangi naka guda huɗu kaɗai ba, kowace mace ma in dai mumina ce tace ta baka kanta sai ka aure ta, ko ba sadaki ba wali ba kuma, in ta baka kanta shikenan ta zama taka in kana so ya Rasulullahi. Wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsa lin nabi, ba ce laka ba saboda jin daɗin girmamawa ne, lin nabi ga manzo, in ta ba da kanta wa manzo annabi kenan sallallahu alaihi wasallama, ba ce laka ba don a faɗi sunan girmamawa ne a ji daɗi. Wahabat nafsa lin nabi in arada nabiyu, ba ce in aratta ba, in arada nabiyu, in mai girma annabi yana so, in mai girma annabin Allah yana so zai aure ta, in ko mai girma annabin Allah yana so ya ba wani. Wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsa lin nabi in arada nabi an yastankiha, in mai girma annabi Muhammad yana so kuma ya aure wa wani. Mata da yawa sun kawo kansu, waɗansu annabi ya aura, waɗansu annabi bai aura ba, su suka fi yawa wanda ba samu shiga din ba, sun fi yawa. Su Ummu Shuraikin suna da yawa matan da suka na baka kaina ya Rasulullahi. Ya duba, ya duba, ya duba, ya yi shiru. To ya shirin akwai wani wanda yake so in ya tashi ya magana sai a bashi. Wani ma an tambayi kana sadaki sai bashi da shi. Aka ce je kaka nemo ko da zobe bakin na bakin ƙarfe ka kawo a daura muku aure. Yaje ne ma bai samu ba. Da farko ce ban da komai sai mayafi na ce mayafi in ka bata mayafi kai me zaka yafa? Je ka ne ka nemo sadaki dai. Yaje nemo bai samu ba. Je ka nemo ko da kwandoge wato zobe na bakin ƙarfe ka kawo za a daura muku aure. Yaje ne ma bai samu ba. Sai ce ko akwai abin da ka haddace na Alqur'ani? Yace akwai, karanta mini. Ya karanta masa surori. Yace to je ka na daura muku aure, sadakinka ka karantar da kai wannan surori din. In wahabat nafsa lin nabi in arada nabi, in mai girma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in yana so ayyastankiha ya aurar da ita, khalisatan laka min dunil mu'minin, wato mace ta ba da kanta wa annabi, annabi ya ce ya karɓa, ba ɗaura aure ba sadaki ba shaidu, abu ne wanda ya keɓance shi kaɗai. Amma wani kam in mace ta zo ta ce malam na zo ne dan Allah ina son ka ka aure ni, na ba da kaina wa gare ka, to ba ka da iko ka ɗauke ta ka sa a gida sai ka nemo shaidu, ka je ka gaya waliyanta, ka ba da sadaki. Ko ta ce ni sadakin ma ni zan biya maka, ce to ki bani a hannu, sai ta baka sadakin nata a hannu, ka je wajen iyayenta ka gaya musu ina son aure wance ga sadaki, sannan ka ɗaura auren da waliyai da shaidu da sadaki. Amma na baka kaina na karɓa shi kenan ki shiga gida, sai annabi shi kaɗai, saboda darajojin da Allah ya bashi. In wahabat nafsa lin nabi in arada nabi an yastankiha khalisatan laka, wannan hukunci ne wanda yake bance kai kadai, min dunil mu'minina, banda sauran mu'minai. Qad alimna ma faradna alayhim fi azwajihim, ai su kam sun sani mun sani hukunce hukuncen da muka ba su na wajen ɗaurin aure, cewa sai fankihunna bi izni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna. Abinda suka sani kenan hukuncin da muka zartar musu, ku aure su da izinin waliyansu kuma ku ba su sadakin su, sun riga sun san wannan hukunci. Wa malakat aymanuhum sun san hukuncin da muka ba su na matansu, sun san hukuncin da muka ba su na ƙwarakwaransu, wanda naka daban nasu daban ya Rasulullahi. Wata rana wani Kirista ya tambaye ni ya ce da muka yi magana doguwa sai ce wannan kana nufi Alkur'ani ko? Ce Alkur'ani kuwa. Sai ce to ka Alkur'ani magana sa menene za a riƙe? Alkur'ani ya ce musulmi ya mata huɗu, Muhammad ya yi mata shi tara, menene za a riƙe? Sai na ce masa ai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi Allah in ya girmama mutum yakan aje shi a first class, mabiya kuma ya aje su a third class. Yanzu kai Kirista ne, annabin ku annabi Isa alaihi salam a first class inda aka aje shi kar ya yi aure, kar ya yi aure, ya zauna kawai ba aure har yayi shekara 33 ba shi da mace, har lokacin da Allah ya ɗauke shi ya ɓoye shi a sama. Ku kuma naku kar ku wuce mace ɗaya, shine first class, shine third class da aka bar muku. First class naku ba aure, third class ba mace ɗaya ba ƙari, na Kirista kenan. Saboda haka duk wanda ake ce masa wai magajin Yesu duka ba zai aure ba, ya zama fafaroma, ba zai aure ba, saboda Yesu bai aure ba. Amma third class naku ku yi aure ɗaya kar ku ƙara. Mu ko first class na mai gidanmu ya yi mata tara, third class namu mu yi mata huɗu. To amma yanzu tun da ka kawo shawara kowanmu ya bar matsayinsa ya koma matsayin mai gidansa, zan shawarci ƴan uwana musulmi mu koma yin mata tara tara, kai kuma ka je ka ga ƴan uwan kiristoci ku koma ba aure ba aure. Yace ladin mai zuwa kana nan ko? Nace dakata mana ne. Yace ladin mai zuwa ma kana nan ko? Nace dakata dai mana. To Kowanne da hukuncin da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam nasa daban, hukuncin da aka ba al'umma daban, saboda isarsa sallallahu alaihi wasallam. Khalisatan laka min dunil mu'minin qad alimna ma faradna alayhim fi azwajihim wa ma malakat aymanuhum liyalla yakuna alayka haraj. Mun yalwata maka wannan ne ba kamar da da muka ce daga wannan ba ƙari kuma ba saki. A'a, kar mu matsa maka ya Rasulullahi, likai la yakuna alayka haraj, don kar mu sa maka matsi ne ya Rasulullahi. Matsayinka bai dace da matsa maka ba ya Rasulullahi. Likai la yakuna alayka haraj wa kana Allahu, Allah ghafuran, mai gafara ne, rahiman, mai tausayi ne.
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت مما عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن، أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين لما آتيتهن.
Bismillah. ويرضين نحن كلهن.
ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما. To ga wani sabon hukunci ya Rasulullahi, da yana raba kwana kowace da kwananta, amma shi ke komawa ɗakunansu, ba ɗaki ne gare shi na turaka ba su riƙa zuwa, a'a, shi yake bin su ɗaki ɗaki, kowace je ɗakinta. Amma lokacin idan ya raba kwana yakan ce, Allahumma hadha qismi fi ma amliku fala talumni fi ma tamliku wala amliku. Allah, kai ne kace a raba kwana, domin Ubangiji ya ce kar a bar mace wata zaruha kal mu'allaqa, wata zaruha kal mu'allaqa, kar mutum yana da mata biyu ya bar ɗaya baya kula da ita, ko mata uku ya bar wata baya kula da ita, a barta kamar a rataye haka, ita ba mai mace ba, ita ba mai miji ba, ita ba bazawara ba. Lalle a raba kwana ai adalci. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya raba kwana yakan ce, to Allah, ni dai yadda kai umurni in raba kwana na raba daidai abin da nake da iko, kuma kar ka zarge ni cikin abin da ni ban mallake shi ba, kai ka mallake shi. Mutum yana da iko ya raba kwana, wannan kwana mata kwana biyu, wannan ma kwana mata kwana biyu, wannan ma kwana biyu, wannan ma kwana biyu, in hakan aka tabbatar a gida. Wannan kwana mata kwana ɗaya, wannan kwana ɗaya, wannan ma kwana ɗaya, wannan ma kwana ɗaya, in haka aka tabbatar a gida. To wannan mutum yana da ikon yin wannan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum yana mallakan wannan, amma mutum baya iya mallakar soyayya, a ce kowace ka so ta a zuciyarka, su hudun ko su ukun ko su biyun, kowace ka so ta daidai da yadda kake son wannan. Wannan mallakan Allah ne, ba mallakan mutum ba ne. Sai ya ce, ya Allah Ubangiji na, na raba kwana a cikin abin da nake da iko, shine mallakar kowace a bata kwananta da wuninta, amma soyayya ba ni na mallaka ba, kai ka mallaki abinka, amma kar ka zarge ni cikin abin da ban mallaka ba, kai ka mallake shine soyayya. Ba zan iya raba soyayya daidai da daidai ba, don kai ka mallaki soyayya, ba ni na mallaka ba. A cikin wannan hali ne ma da Saudatu uwar gida bayan Khadija, domin Saudatu bayan Khadija ta rasu cikin watan azumi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 50 a watan azumi, annabci yana da shekara 10 ta rasu. A cikin watan Shawwal Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Sauda kamun ya tafi Hawazin, wato kamun ya tafi inda ya je wa'azi, ya wajen kusan wata guda ɗin nan, da ya zo dawowa Ta'if kenan, aka yi masa abin da ba shi da kyau ɗin nan. To a wannan watan ne bayan ya auri Saudatu don ta riƙe masa yara, amma ta manyanta, sai aka gaya masa maganan yar Sayyidina Abubakar, aka nuna masa hotonta, Ya ga Abubakar shi kana da yarinya mai kama kaza? Ce a ina da ita. To ni ne zan aure ta. To shikenan sai aka ɗaura musu aure da ita, amma tana da shekara 6 ne a lokacin, bata isa matsayin mata ba, a cikin watan Shawwal ɗin dai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga ta girma sai ya zama ba sosai yake kulawa da ita ba, sai ta gama alamar kaman zai sake ta don tsufanta. Sai ta ce ya Rasulullah, ina roƙonka ka rufa min asiri, kar ka sake ni ka fidda da gidan nan, ka rufa min asiri ka bar ni cikin gidan nan. Kwana na haƙƙina ne, amma na baiwa Aisha. Wato kwanan Aisha sai ya zama kwana 2 kenan, kowace in an mata kwana 1 sai a wuce, an zo na Aisha sai a yi mata kwananta, a yi mata kwanan Sauda wadda ta bata. Wannan hukunci kenan har lokacin da aka saukar da wannan aya, aka ce daga yau ba maganan wuni ba maganan kwana, duk wanda kake so wajenta zaka kwana, duk wanda kake so ita zaka kira, duk wanda kuma ka gaji dai ka iya ajiye ita, kuma in ka ajiye ta in ka ga dama ka iya dawo da ita. Babu ba ta yanzu kan ba matsi, ba za mu matsa maka ba. Turji man tasha minhunna, kana da iko ka dakatar da wanda ka ga dama a cikin su. Wa tuwi ilayka man tasha, kana iya jawowa a jika wanda kake so a cikin su. Turji man tasha minhunna tuwi ilayka man tasha wa man ibtaghaita mimman azalta, idan kuma ka jinginar da wata daga ba sai ka ji kana son ta, kana da dama ka dawo da ita. Farajin alayka, babu laifi gare ka, mun ɗauke maka laifi, likai la kuna alayka haraj, ba laifi gare ka, ba matsi gare ka ya Rasulullahi. Wa man ibtaghaita mimman azalta farajin alayk zalika anni an taqarra ayunuhunna. Allah ce ina faɗin maganan nan ne a gaban matan, kar su ce kai ne kai, ni ne na yi, don su ji daɗi su yi murna, wannan hukunci ne na Allah Ubangijinsu sun yarda da shi, ba daga gare ka hukuncin yake ba, ni ne na faɗa musu wannan don su ji daɗi su yarda da hukuncin Ubangijinsu Allah wanda ya ba su wannan girma. Aisha ta ce kai, amma ko Allah duk abin da Allah ya ga annabi yana so sai ya yi masa. Sai Allah dai duk abin da Allah ya ga annabi yana so to sai ya yi masa. Ma ara illa yusariya rabbuka fi hawaka, ni ina ganin dai duk abin da kake so a zuciyar sai Allah ya yi da gaggawa ya yi maka, sallallahu alaihi wasallam. Turji man ta minhunna wa tu ilayka man tasha wa man tawaita mimman azalta fala ajna alayk zalika anni anta, yin haka dinna a fada a fili su ji su gani, anni anta qarra ayunuhunna yafi kusatan cewa su yi murna su ji daɗi, wala ya hazanna, ba za su yi bakin ciki ba, duk sun san duk abin da aka yi Allah ne yayi. Allah da ya ce a yanka rago ba komi, yake a yanka saniya ba komi, dan ya ce a dakatar da wannan sai menene, ba komi, Allah shine mai komi. Zalika an taqarra ayunuhunna wala ya hazanna, ba za su yi bakin ciki ba, wa yardaina ma ataytahunna kulluhunna, za su yarda duk hukuncin da kai ka ba su, za su yarda da shi tunda sun san hukuncin Allah ne. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum, Allah yana sai da abin da yake cikin zukatan ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kai manzon Allah da iyalanka, duk Allah yana sanye da abin da yake cikin zuciyoyinku ya Rasulullah. Wa kana Allah, shi Allah haka yake, muttasimun bizalika azalan wa abadan, haka yake, wato ghafuran mai gafara ne, haliman mai haƙuri ne.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن.
Haliman Halima, aliman ko? Aliman Halima, masani ne mai haƙuri ne. Bismillah.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا.
La yahillu laka an-nisa'u min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwajin wala wajabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuk wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. To wannan ita ce aya mansukhiya din, wanda aka soke hukuncinta da wadda muka karanta din. Mai muhkamar da ake aiki da ita, ita aka fara karantawa, wanda aka soke hukuncinta ko yanzu ita ta zo. La yahillu laka an-nisa'u min ba'du, wato daga ran da ka ba su zaɓi ɗin nan, matan nan naka suka ce sun zaɓi Allah, sun zaɓe ka, sun zaɓi lahira, to daga nan mun ba su girma, daga yau babu saki, ba za ka saki ko ɗaya cikin su ba, ko ba za ka auro wata ka kawo ka ɗora musu ba, daga su su kenan, sai dai ku yanginka. Wannan kenan. To daga ba aka kawo wannan hukunci na tada wannan hukunci na ayar da makaranta, Allah ce likai la kuna alayka haraj, daga yau babu wani matsi a kanka, ba mun tada wancan hukunci duk gaba ɗaya. La ilaha nisa min badu wala anta badala bihinna min azwajin, ba za ka musanya su da waɗansu mata ba. Akwai wanda aka saba Tabdil akwai wanda aka saba kuma na Qurayshawa. Tabdil canji dai shine canji. Wajadtu istibdala zawjin makana zawjin wa atitum idahunna qintaran. In kaga wata mace kana so ka aura amma baka da wani daki, kana iya sakin wata daga cikin matanka kai canji ka kawo, wannan tabdil kenan. Kuma akwai badal, mutum zai zo ya ga matar wani, mata ka ce wannan eh amma tana da kyau, amma gaskiya mata ta tafi taka kyau, amma na son takan nan, ba ni takan baka tawa. Shi ke so su yi canji a zamanin da ba musulunci. Uyayna ibn Hisnin Alfazari ya shigo gidan manzon Allah lokacin da ba a saukar da ayin hijabi ba. Ya shigo kawai sai har cikin ɗakin manzon Allah, manzon Allah na zaune da matarsa Aisha. Sai ta ah, haka ake shigo gidan mutane ba sallama? Ce ni tun da nake ban taɓa yin sallama gidan wani ba, shiga nake kawai. Wani babban mutum ne, da kafiri ne amma ya musulunta. Yace haka ke, to madalla, wannan yarinya ina ka samu farar yarinya mai kyau irin wannan? Yace ai yar Abubakar ce matata. Da Allah ina da wata mace da tashi wannan ke duk matan Laraba ba kan matata, ka bani wannan in baka ita. Sai manzo Allah ce ai musulunci ba yarda da wannan, musulunci bai yarda da wannan ba. Tashi shine za a kawo ayar cewa haramun ne wani ya auri matar manzon Allah. Wani kuma ya ce ni dai a cikin waɗansu wasu mutanen da shi sahabi ne, to kuma ka san sahabban hawa hawa ne, akwai yadda Allah ya ce minkum man yuridu dunya minkum man yuridu al-akhirah. To sai wani sahabi yana faɗa wata ce ni dai in Allah ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ni rasuwa, in ya bar Aisha to na yi kamu. In dai manzon Allah ya riga ni rasuwa, in dai ya bar Aisha to na yi kamu. To shi da wannan magana da wannan Uyaynatun Hisn aka hada aka ce an haramta ma ba wani ma wanda zai aure matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala anta badala bihinna min azwajin wala wajabaka husnuhunna, komi kan matan ba za ka auro su ka kawo kan waɗannan ba, ko ba za ka canja ta da waɗannan ba. Lokacin hukuncin matsin kenan fa tukuna, ba zo lokacin an sallama masa din ba. Wala wajibaka husna illa ma malakat yaminuka, sai dai ku yangin nan naka guda biyu da Raihana da Mariyatul Qibtiyya. Illa ma malakat yaminuka wa kana Allah ala kulli shay'in raqiba. Allah yana kallon komai, komai Allah yana kallon sa, ina tare da shi. Ya isa? Na karanta? Bismillah.
Zuwa ga shai bayan gaisuwa tare da fatan alhairi, ina roƙon Allah ya ƙara maka lafiya ya kuma ja mana kwananka. Bayan haka mace ce aka sake ta saki ɗaya, daga baya kuma aka sake sakin ta saki biyu, ya zama saki uku. Sai ta aure, sai mijin ta aura ya binciko cewa tana da ciki bayan ya kwanta da ita, sai ce baya son ta. To shin ta samu ta iya komawa wajen mijinta na da ko kuwa?
Mace ce aka aura akan iddanta ya cika aka aure ta, da aka aure ta mijin da ya aura ya kwanta da ita, daga ba sai ya gane ta zo dai da ciki wanda ba nasa ba, to sai ya rabu da ita. Dama auren ya ɓaci tun da yake an yi aure akan idda, dama ba auren ya ɓaci. Abun yi a nan yanzu sai a dakata sai ta aihu, in ta aihu iddata ta ƙare, iddata ta ƙare to za ta auri duk wanda ta ga dama banda wannan mijin da ya kwanta da ita akan ciki. Amma a mazhabar Malikiya, wasu mazhabobi suna yadda a sake komawa a yi auren.
Daga Harisu mai shadda kasuwar Kaduna zuwa ga malam, Allah ya ƙara maka lafiya da girma da karama, amin. Baya ka ina fata malam zai ma dokta a haji addu'a, Allah ba shi lafiya, ya jawo mun da shi gida lafiya. Kuma amin.
Allah ba shi lafiya da
Bayan haka kuma tambaya ta ita ne, ina azumi ne na taɗawu'i a watan Rajab, sai na manta na sha abin sha, sai na tambayi wani malami yaya hukunci na, akwai kafara ko ramuwa? Sai ce mun wai annabi ma bai taɓa yin wannan azumi da muke yi ba. Yaya?
Nan dai tambayar ta fito akan gaskiya, to ta karasa ta fito akan gaskiya da ilimi, ta karasa akan jahilci. Na farko dai in mutum yana tsawa ya manta ya ci abinci, shikenan azumin sa yana nan ba komai, tunda amantuwa ne. A cikin na Ramadana ma akwai hadisin da yake cewa man akala fi nahari Ramadana nasiyan falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allah wa saqa. Duk wanda ya manta ya ci abinci a cikin watan Ramadana a cikin mantuwa, ya cika ta azumin sa, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. To wannan sai mazhaban Malikiya suka ɗauki wannan hadisi akan taɗawwa'a, suka ce in an tafi da shi haka mutane za su riƙa cin abinci in kada manta ne, manta ne, da yake suna da saddu zari'a su Malikawa, tilka hududu fala taqrabuha suke kamawa, ba tilka hududu fala ta'taduha suke kamawa ba, suna da saddu zari'ati.
Saboda haka idan mutum yana azumi na tadawwa iya ci abinci ko ya sha ruwa da manta, azumin yana nan, sai ya karasa azumin sa. Haka kuma ma idan azumin na azumin da ake na Muharram din na Ashura, gari ya waye sai ka ci abinci ka koshi, sai ka ce yau fa ranar Ashura, ranar Ashura, to shi kenan na ɗauki azumi. Shi kan ko da rana za ka yi ɗauka ko da safe na Ashura, amma shi kadai. To cewa wai annabi bai yi azumi watan Rajab ba, duk wanda ya haka yawa annabi ƙarya, kuma annabi ya ce duk wanda ya ƙarya da gangan falita wa maqadahu minan nari. Duk wanda ya annabi ƙarya da gangan falita wa maqadahu minan nari. Wani hadisi ne ya gaya masa annabi bai taɓa yin azumi cikin Rajab ba? Wani hadisi? Ƙarya yi wa annabi kuma zai shiga wuta in bai tuba ba.
Assalamu alaikum ya shari'a Allah anka. Bayan gaisuwa, idan mutum yana kafiri sai a cikin watan Ramadana ya musulunta, misali kamar 10 ga wata, sai shin zai rama azumin sauran ne wanda bai yi ba na baya ko kuwa?
Waɗanda bai yi su ba ɗin ba, ai ba su waje ba a kansa ba, lokacin shi ba musulmi ba ne. Saboda haka inda ya samu nan zai sara a ƙarasa da shi, ba biya a kansa don lokacin ba musulmi ba ne.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ya karɓa mana.
Amin.
Allah ji kanmu, Allah ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka shi wannan mu da alheri, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu da addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya samu zauna lafiya. Allah ya kiyaye Najeriya, Allah ya samu zauna lafiya. Allah ya karya kafirci, Allah ya karya kafirci, Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya karya kafirci a Najeriya, ɗauka musulunci a Najeriya, Allah ya karya kafirci a duniya, ɗauka musulunci a duniya. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Duk ƙarfin da yake musulunci barazana, Allah ya nuna wa wannan ƙarfi ƙarfi, Allah ya karya wannan ƙarfin da yake barazana musulunci. Albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karya ƙarfin da yake musulunci barazana. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana kyakkyawan jagora. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah biya bukatun mu da bukatun wanda suke neman addu'a wurin mu. Allah ya bani buƙata gaba ki da. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.